Sura ce wadda take tana da falalar gaske. Annabi ya ce: "Iqra'ul baqara fa inna akhzaha baraka wa tarkaha hasra wa la tastati'uha batala." Annabi ya ce ku karanta suratul baqara, ruko da ita ko har da ce ta albarka ne. Yawan karanta ta ko baka haddace ba a gida albarka ne. Annabi ya ce mutum ya bari a rayuwar shi baya karanta suratul baqara asara ne. Annabi ya ce matsafa sun yi kaɗan su tunkari suratul baqara. Shi yasa duk mutumin da yake karanta suratul baqara sai ka ji ya ce wai wannan abin da muka ce ku yi mishi kuna ya ce wallahi muna yi kawai, ina ji dai malaman nashi ne suka yi namu. A'a, ba wannan shi bakara ce yake karantawa, Allah ya kiyaye shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko gidanka ake yawan samun saɓani ko wuta yana tashi ko wani abu makamancin haka, a rinka karanta suratul baqara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna shayatin tafiru min albayt alladhi yuqra fihi suratul baqara. Shedanu suna guduwa daga gidan da ake karanta suratul baqara. Kai ƙoƙarin ka koya, kafin ka koya kana yi baka idisa ba, ka rinka kunna koda kasati ne, bakara tana tashi. Shi yasa ku lura, duk wanda yazo zai ma wani rukuya sai kun ji ya karanta muku ayoyi guda biyar na farko suratul baqara saboda falalarsu, kuma zai karanta ma amanar rasul. A cikin amanar rasul wa'annan ayoyin guda biyu su ne na ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta su a cikin dare, annabi ya ce ka fatahu, su biyu na sun ishe shi. In tsaro ne sun ishe ka, in neman falla ne, biyun nan sun ishe ka, a cikin suratul baqara suke. To Umar da ya ji wannan falala, da ya haddace bakara, sai da ya yanka raƙumi yayi wannan walima. Ina fata an fahimta. Wallahu a'lam.